Hausa TV yau nake magana. Tashar mu ta YouTube tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana. Ya ina masoya fi ɗan nishaɗi gare ku na zo da firgici akan tashar DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu, Allah ya kawo mu sati ɗaya ya kewayo. Ga mu da jarumi, kun san shi, kun san waye shi. Yana faɗar sunan za ku ce eh, kafin ma ya faɗa kun san cewa wane ne. Yanzu aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Baƙon mu, barka da shigowa.
Yawa, barka.
Da farko dai muna son ka gaya wa masu kallon ka sunanka.
Da farko sunana Muhammadu Awwal, amma an fi sani na Alhaji Buba mai kuɗin daɗin kowa.
To Alhaji Buba, gashi mun zo mun same ka har ofis ɗinka domin mu tattauna da kai akan wasu abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi industry. To yanzu tambayar da za mu fara yi ta farko, za ka shekara nawa yanzu haka a industry? Yawwa, yanzu muna so za ka gaya mana adadin fina-finanka da kai a industry.
To gaskiya adadin fina-finai da na yi a gaskiya shekaru na industry suna da yawa. Tunda lokacin da industry ta shigo ta same ni na fara ma fim. Tunda ni na fara fim tun lokacin ana ta daɓe, kuma aka zo ana wani drama a gidan CTV ana ce masa Ɗan Magori. Daga nan na fara drama. To daga lokacin da industry ta shigo, a lokacin na fara shigowa industry, amma a lokacin gaskiya ba a san ni sosai ba. Saboda haka zan kai kamar kimanin shekara 24 ko da uku a industry.
Shekara 23 ko da huɗu.
Eh.
To masha Allah. To yanzu za ka iya ƙiyasta mana adadin fina-finan da kai a industry?
Eh, na yi fina-finai a industry, amma gaskiya yawansu ba shi da yawa sosai. Saboda a lokacin da aka fara industry na buga na buga na ga ban samu shiga harkar fim ɗin ba sosai. Na yi tafiya na je ɗan yawo na da sauransu. Bayan na ɗan yi karatu, na ɗan samu shekaru da dama. To a dawowa ta da na ci gaba da harkar industry, a fim ɗin industry na yi fim ya kai guda 21.
Eh, a industry kenan. To yanzu ka ce ka ɗan yi tafiya gari-gari haka. A garuruwan da ka je za su kai garuruwa kamar nawa, ko kuma ƙasashen da kai ka je?
Ai ni duk state ɗin da take Najeriya, duk in dai state ce ita a Najeriya ba, ba state ɗin da ban je ba. Amma na fi zama a Lagos. Shekara ta 20, shekara ta 19 a jihar Lagos. Kuma duk mai zuwa Lagos ya san da haka. Yana gani na.
To yanzu a lokacin da ka tsinci kanka a cikin shirin Daɗin Kowa, wani farin ciki ka ji a ranka da murna?
Eh, gaskiya ba zai misaltu ba, saboda ni lokacin da na ji Daɗin Kowa ma ban san Daɗin Kowa ake ba. Tunda an kai ni ne a matsayin extra in je in ɗan yi wani scene guda ɗaya. To daga scene ɗaya ni ban san Daɗin Kowa ake ba, ban san ma da wani gidan TV lokacin Arewa 24. Ashe a lokacin akwai shi amma bai daɗe ba. To na je ne wannan scene ɗayan da ne wannan scene ɗayan, su kuma suka ga na ba su abin da suke.
Ka yi ƙoƙari, ka yi hazaƙa.
Yawwa, shi ne suka ci gaba da tafiya da ni.
To ya kake da masoyan kan ka haɗu da su a hanya? Ka san ku 'yan fim ɗin nan kuna da farin jini tare da kwarjini. To idan ka haɗu da fans ɗinka a hanya, kana tsaya ku gaisa, ka ɗan ba su lokutan ka, a ɗan yi hoto, a ɗan yi selfie, ko kuma a'a da zarar an ce la ga Alhaji Buba sai kai tsaki ka wuce ka ce kai ni wa'annan mutanen kun dame ni? Ya kake da mutanen da kake haɗuwa da su a hanya?
Eh, to ni wani zubin abin ma har tsoro yake ba. Saboda ina tafiya za ka ga mutum ya zo gaba na ya haka la wallahi shi ne. To ni wannan abin aka yi sai in ji gaba na ya faɗi.
Dole.
Dalili, ni ina mamakin ya aka yi na zama haka. Ni kuma ban ɗauki kaina na kai shi ko ina ba, ni ban da girman kai. To amma akwai wani abu da mutane suke ba sa mana adalci. Sai ka ji ana ma ɗan kira. Wane, sai ka waiwaye ga mutum ya kau da kai. In aka ce wane Alhaji Buba, ina waiwaiwa sai ga mutum ya yi kamar ba shi ya kira ni ba. Yana so ya mun magana, yana gani na kamar wani mutum ne ni ba irinsa ba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ɗaukaka ce irin ta fim da Allah ya maka, amma tsakaninmu da masoya alhamdulillah. In na gama ciwon mutum babba wanda ya mallaki hankalin kansa ya mun sallama, zan ba shi hannu mu gaisa, ya mun tambayoyi na amsa mu. Amma ni ɗan kira ne bana so kai min ihu. Ni shine abin da bana so.
Gaskiya ne, ku haɗu a gaisa na mutunci, kowa ya kama gabansa.
Normal ne wannan.
Yawwa, shi ne.
Amma a maƙe murya a ɗan kira shine wannan baka so.
A ba na son ɗan kira. Masoya kan muna da su gabar da yamma, ba nan Najeriya ba, har ƙasar wajen nan kwanan nan naje kuma na ga yadda masoya suke. Na je Lagos ma kwanan nan, na ga yadda masoyan mu suke.
To a naka tsarin, ka san kowa akwai yanayin abincin da ya fi ci. To kai wanne abinci ka fi so ka ci?
Ɗan wake.
Ka ci ɗan wake da mai da yaji kenan.
Da manja ba.
Eh, in akwai ɗan kabeji ma da ɗan ƙwai a haɗa.
Yawwa, da kwai ba, shine babban abinci na da na fi so.
To a cikin wayannan fina-finan da kai, za ka iya gaya mana sunayen guda biyar a ciki?
Eh, akwai Ibro ɗan Cana, shine wanda dai ina ga bayan na dawo daga abin nan ɗina na fara yi. Ibro ɗan Cana part 2. Duk mutumin da ya kalli Ibro ɗan Cana part 2 zai gani. Akwai Ibro 419. Shi ma duk wanda ya kalle shi zai gani. Sai wani fim da aka yi muka fito tare da Tahir Fagge, fim ɗin Ahmed Salona wanda ake kira, ga sunan fim ɗin ya kwanta min. So menene? To gaskiya yawancin fina-finan ne bana ɗan kawo su, amma akwai fina-finai wanda na fito gaskiya da dama. Na gaya ma sun kai 20 da wani abu.
Eh, ka gaya.
Gaskiya ne. Akwai Ibro ɗan China part 1, part 2 kai. Akwai Ibro ɗan 49, sai so gaskiya ya ɗan kwanta mun.
Ka san abubuwan ne da yawa.
Gaskiya.
Za ka yi abu kuma sai ka zo daga baya ka manta.
Wasu fina-finan ma baka sanin sunansu, sai dai ka ji a gari lokacin da ka je gurin shooting. Sai dai ka ji a gari ga sunan fim, amma kai baka san sunansa.
To su furodusoshin ko kuma ce daraktocin sai dai kawai su kira mutum ya aiki, ba su ce masa ga sunan aikin ba.
Wallahi sai dai a zo a ce maka ga role ɗin da za ka yi.
To ya aka yi mun tattauna da wasu daga cikin ku. Su kuma akwai wanda ya ce shi da zarar fim ɗinsa ya fito ma rubuta yake, yana ajiye tarihi. Da kansa ma sai ya ɗauko littafin ya dinga dudduba yana nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. To ya aka yi kai baka cikin wannan tsarin?
Eh, gaskiya ni bana rubuta. Duk mutumin da ya sani, shi yasa wasu mutanen suka ce ina da shiririta. Ni duk wani fim ɗin na je aikin sa a gama ban daɗin kowa da na san daman daɗin kowa ne, babban abin nan ne, project ne. To ni kawai ana yin fim na kama hanya ta, ba zan ce ya sunansa ba. Kuma ba zan ɗauki biro in rubuta in ce fim kaza.
Eh, ka san aka ce kowa da ra'ayinsa.
Eh.
Yawwa, Alhaji Buba, a industry wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce, babba ko ƙarami, mace ko namiji, wanda kana so ka ga an haɗa ka aiki da shi?
Eh, ni jaruman da nake so a haɗa na aiki da su suna da yawa. Gaskiya ne. Kuma kamar a cikin maza kake faɗa ko mata?
Ko a maza, ka zaɓi ɗaya a maza, ka zaɓi ɗaya a mata.
A to in na zaɓi ɗaya a maza, na zaɓi ɗaya amma a gaskiya ba zan iya zaɓa ba. Ni kowa ma ina so a haɗa na aiki da shi.
Suna da yawa kenan.
Suna da yawa.
Kowa naka ne.
Duk wani jarumi wanda yake ƙoƙari jama'a suka san shi, kuma daman ƙoƙarinsa da zai sa jama'a su san shi, ni ina so a haɗa na aiki da shi.
Eh, ko waye shi, ko mace ko namiji.
Ko ma waye, ko yaro ko ƙarami, ko yaro ko babba.
To ka san aka ce kowa da masoyansa. Misali, kai naka tsarin, wanne abu ka fi so ka ga an ma kyautarsa?
Ni?
Eh.
Ni ba abin da na fi so a mai kyautarsa irin kujerar Makka.
Saudiya kake son ka je kenan.
Yawwa, idan na je Saudiya magana ta riga ta ƙare, na ƙara komawa.
In dai aka yi maka wannan kyautar ka je, to alhamdulillah.
Yawwa, kyauta ita ce babbar kyauta ne a wurina.
Yau a ce ga ka ka tafi.
Eh, ai kyauta kake ba mamaki ina da kuɗin da zan je Saudiya. To amma tun da kace kyauta wacce za ta fi burge ni, ka ce ka a wani ya ce ya biya min kujerar Makka. To wannan shi ne babbar kyauta.
Alhajin Allah, ake cewa wai 'yan fim 'yan iska ne, watsatsu ne, ba 'yan iska duk duniya sai su. Ya kake ganin wannan abun? Ƙarya ce, shaci faɗi ne na mutane, ko ƙwaya abin yake?
Wallahi ƙarya ce. Duk duniya ba inda ba a fim. Kuma su mutanenmu, kamar misali ƙasa Hausa, arewacin Najeriya, suna kallon fim ɗin nan fa, amma su ba ɗan iska sai ɗan fim. Sai ga mutum yana iskancinsa a waje wanda ma ya fi na ɗan fim, amma ɗan fim daga yayi abin da bai taka kara ya karya ba sai a kawo ma abin, saboda ana wasu dan hasada suke. Wasu gani suke ko muna samun kuɗin banza, wasu gani suke dai ga wani kallo dai suke wa 'yan fim wanda bai kamata ba. Duk iskanci zaka ga mutum yana iskancin sa a waje, ko mace tana iskancin ta a waje wacce ta fi ta na 'yar fim, mace take magana, sai ga an ɗauki laifin nan gaba ɗaya an haɗa shi akan mace. Haka namiji yana can waje yana sheƙe ayarsa, yana tsiyarsa, amma daga ɗan fim ya yi irin wannan ko bata kai wannan ba, shikenan sai a kawo manasa a ce shi ne ɗan iska, saboda ana ganin fuskarsa a ko ina a duniya. To wani abin zan kira shi wasu hasada ne.
A cikin yan fim ɗin nan akwai makaranta Alƙur'ani. A cikin yan fim ɗin nan akwai wanda ya fika tsoron Allah. A cikin yan fim ɗin nan, duk al'ummar duniya ko a kasuwa yanzu misali, ai akwai Kantin Kwari, akwai abin nan, ya sunan kasuwar nan, Ƙofar Wambai.
Wambai.
To akwai kasuwanni da yawa. To a ciki sai an samu mutanen arziki, an samu gurɓatattu. Haka mu ma industry din akwai mutanen arziki, akwai gurɓatattu, amma wasu su yi wa yan fim kuɗin goro, kawai fim ɗan iska, dan wanda yake fim shi ɗan iska. Kaga wannan ba daidai ba ne. Kuma duk abin da zaka faɗa ka tauna shi tukunna kafin ka faɗa, ba jama'u zaka zo kai. In ilimi kake ji da shi, a cikin mu akwai wanda ya fi ka ilimi wallahi, kuma yana yin fim. Idan wani basi boko kake da shi, a cikin mu muna da yan bokon da sun fi ka wallahi, kuma fim suke yi.
Gaskiya ne. To su mutane kaga ba sa wa kansa adalci, sai su tashi su kuɗin goro.
Eh, ai shi ne kamar abin da na gaya maka. Wasu ganin mu da suke a kwalban nan shi kenan, wani kawai ganin mu yake wasu irin mutane. Kamar yadda za a ganka a fili mutane suna mamaki lagawa ne, kamar wani mutum daban ba irinsu. To shi ike jawo sai sa hasada a abin, suna kushe mu, suna zagin mu, suna faɗar abin da suka ga dama, bayan su kuma suna aikata abin da ya fi namu.
Gaskiya ne. Ni na manta ma tun farko ya kamata mu yi wannan tambaya, amma sai yanzu ta faɗo min. Wai wannan zanen naka, kalangun nan da cikin fuskar ka, na ji da mutane da yawa da dama suna cewa kai ɗan Katsina ne. To ya abin yake?
Ni ba ɗan Katsina ba, ni mutumin jihar Bauchi. Kuma amma a Kano aka haife ni, a Kano na girma. Wannan tsagon na yin shi ne da kaina, na yin shi tun lokacin ƙuruciya, ba wai gadon gidanmu ba ne ko wani abu. Kasan lokacin ƙuruciya za ga irin masu zane suna wucewa. To ni kuma yarinta ta ɗebe ni, na ce a yi min iri kaza. Shi kenan, daga can, daga nan kuma sai na canja abin nan ɗin yanayin fuska na, dan a lokacin har faɗa aka yi min a gida. Amma saboda dai kar na ji wa kawai na rauni, sai na bar shi ban goge ba. Amma ni mutumin Bauchi ne, amma a nan Kano, jihar Kano aka haife.
To yanzu misali idan kana so ka goge shi yanzu, zai gogu ko a'a ba zai gogu ba?
A shi yafi komai sauƙi.
Gogewar.
Gogewa.
To yanzu kai ka fi so ka bar shi a haka kenan?
Gaskiya ne.
Ka fi son abinka a haka. To yanzu wani saƙo za ka tura ga masoyanku Nijar, kamar Chadi, Saudiya, duk duniya ma masoyanku da suke kallon ku? Kun san ku 'yan Daɗin Kowa fa kuna da fans, kuna da masoya. Wani saƙo kake so za ka tura ga masoya?
Eh, saƙon da zan tura ga masoya, muna godiya, musamman masoyanmu na tsallaken ƙasa. Kamar yadda ka ce Saudiya, Nijar da duk ƙasa Dubai, duk muna da masoya. Kuma masoyanmu na Saudiya kwanaki ma akwai wanda suka so su kai na can mu je a gaggaisa, Allah dai bai nufa ba. Wasu dalilai suka gindaya daga ni saboda rasuwa da aka yi.
Eh, ba daga su ba ne ba.
Wallahi. To saboda haka masoyanmu na faɗin duniya muna godiya, kuma ku ci gaba da kallon mu kamar yadda kuka saba, kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da ikon Allah. Kuma mutanen da suke ga irin halin da nake a fim, gaskiya ba rayuwata ba ne, ba halina ba ne. Ni mutum ne mai sauƙin kai, mai mutunci, ba kuma irin mai son kuɗi kamar yadda nake a Daɗin Kowa ba.
Eh, ka san su mutane da zarar sun ga ka fito a fim, duk abin da ka fito to fa a haka kake.
Yawwa, to shine magana.
Ka san musamman shirin Daɗin Kowa, mutane kallon da suke irin abin gaske ne fa, ba wai shiri ba ne ba.
Eh, ai
Kallon da suke su a gaske ne.
Standard aiki ake, kuma daman duk standard aiki haka yake kasancewa, kuma ba wasa a ciki. Dole jama'ar duniya su dinga ganin shi Daɗin Kowa kamar ga haka.